جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا.
9 ga watan Safar, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan 9 miladiya 2021 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ci gaba ne da bayani don nemo bakin zare na hanyar da za mu bi mu fita daga irin yanayi da muke ciki na hali na firgici da tsaro, na firgici da tsoro, da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Daga cikin waɗannan hanyoyi, ya ku ‘yan uwa masu albarka, akwai hanya mai girman gaske kuma mai tasiri ƙwarai da gaske, mai ƙarfi wurin jawo alkhairi da kuma tunkuɗe dukkan wata ɓarna da cuta daga gare mu. Wannan hanyar ita ce hanyar yawaita addu'a da roƙon Allah Maɗaukakin sarki, domin ita addu'a wani irin makami ne wanda yake baya dakushewa, kuma in dai an yi amfani da wannan makamin, to sai ko ya yi tasiri ga wanda aka yi amfani da wannan makami a kansa. Sai dai ko idan wanda aka yi amfani da makamin a kansa bai cancanci a yi amfani da irin wannan makami na addu'a a kan shi ba. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai ni da ku baki ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu ji tsoronsa matuƙar jin tsoronsa, mu kula da shi, mu kiyaye shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, lallai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya shar'anta mana wannan addini, kuma ya sanya wasu ayyuka na ɗa'a da neman kusanci zuwa gare shi. Sai ya sanya daga cikin ayyuka na ɗa'a da biyayya akwai ayyuka da suke tsarkake rayuka da zukata na muminai, suke kakkaɓe dukkan wata damuwa daga muminai ɗin, suke kuma tsarkake musu ibadunsu zuwa ga Allah Ubangijinsu. Daga cikin mafi girman irin waɗannan ayyuka na ibada, to akwai addu'a a ciki, domin addu'a yana cikin mafi girman hanya da ake samun kusanci da Allah Maɗaukakin sarki ta wannan hanyar. Yana cikin mafiya girman ayyuka na ibada. Al'amarin addu'a yana da girma, amfaninsa gamammen amfani ne wanda duk wanda ya yi addu'a to sai ya ci gajiya da moriyar addu'ar, matuƙar ya kula da ladubba da kuma sharuɗa da aka gindaya ga dukkan wanda zai yi addu'a ɗin. Matsayin addu'a a addinin Musulunci matsayi ne mai girma maɗaukaki ƙwarai da gaske. Ta wannan hanyar bayin Allah muminai suke kuɓuta daga dogaro da kuma jingina da sa ran samun amfani ko kariya daga dukkan wani bawa cikin bayin Allah Maɗaukakin sarki. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kira addu'a ya ce ita ɗin nan ita ce ma ibada ga baki ɗayanta. Sannan ya karanta aya ta 60 a cikin Suratu Ghafir, ya ce Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ku kira ni, zan amsa muku. Lallai waɗanda suke yin girman kai barin ibada ta addu'a da roƙo da kiran Allah Maɗaukakin sarki, to waɗannan bayi za su faɗa wutar jahannama suna makaskanta. Allah ya tsare mu. Al-Imamul Bukhari, Al-Imamu Ahmadu ya ruwaito a Musnad ɗinsa, da Al-Imamul Bukhari a cikin littafinsa Adabul Mufrad, hadisin An-Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara masa yarda. Sannan addu'a makami ne na mumini tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa tashin alƙiyama. Ku tuna lokacin da Annabi Adam ya saba wa umarnin mahaliccinsa Allah mabuwayi da ɗaukaka ta hanyar cin ɗan itaciya da Allah ya hana masa ci, har Allah ya fushi da shi, sai ya yi addu'a ya roƙi Allah da wasu kalmomi da Allah ya bashi, ya miƙa masa kuma ya amsa, ya roƙi Allah da waɗannan kalmomi, sai Allah ya karɓi tubansa, ya yaye masa damuwarsa, ya kuma gafarta masa wannan aiki da ya aikata A wannan lokaci mu kalli Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da ya je wurin mutanensa ya kira su zuwa ga bautar Allah, ya kira su zuwa ga kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Sai da ya shekara 950 ya nemi su da'awa da kira zuwa ga bautar Allah, amma ba a samu waɗanda suka yi imani da shi ba sai mutane waɗanda suke ‘yan kaɗan. A ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya yanke mishi ƙauna, ya kuma ɗebe mishi tsammani daga samun wasu ƙari na waɗanda za su yi imani. Daga nan sai ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki Allah ya halakar da waɗannan bayi, domin idan an bar su a raye to babu amfanin rayuwarsu, tunda babu wanda zai ƙara yin imani a cikinsu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ba mu labari a cikin ayoyin suratu Nuh alaihi salam tun daga aya ta 26. Sai Annabi Nuhu ya yi addu'a ya ce, ya Allah, kar ka bar wani kafiri da zai gina gida ya zauna a nan doron duniya a bayan ƙasa face sai ka halakar da shi, domin idan ka bar su za su ɓatar da bayinka, kuma ba za su haifi kowa ba sai wanda yake fajiri kuma tatacce cikakken kafiri. Allah ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ji wannan addu'a ya kuma amsa wa annabinsa Nuhu, ya aiko da ruwan tsufana ya halakar da waɗannan kafirai baki ɗayansu. Mu kalli Fir'auna da ɗagawarsa da isa da ƙasaitarsa da irin zalunci da ya riƙa shimfiɗawa ga Annabi Musa da Banu Isra'ila mutanensa. Lokacin da tsanani ya yi tsanani, Annabi Musa ya yi addu'a ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya doɗe zukata da kuma shafe dukiya da ya baiwa Fir'auna da shi da mutanensa, sannan kar ya bar su su yi imani har su mutu a kafirci su fada cikin azaba wacce take mai raɗaɗi. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya amshi addu'ar Annabi Musa ya kuma halakar da Fir'auna da mutanensa. Lokacin da shi Fir'aunan ya ga halaka ƙiri-ƙiri, ya yi ƙoƙarin ya yi imani, Allah ya doɗe zuciyar ya kuma ɓame harshen da bakin, aka hana masa faɗan abin da zai faɗa na imani na gaskiya. Kuma Allah ya ƙaryata wannan da'awa tasa ta cewa ya yi imani yana cikin al'ummar musulmi. Wannan tasirin addu'a kenan ya ku ‘yan uwa masu albarka. Lokacin da mushrikan Qurayshawa suka yi gangami suka haɗu a shekara ta biyu bayan hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suka biyo shi birnin Madina domin su kashe shi, su murkushe addinin musulunci, su kuma rushe wannan gini da aka kafa shi ya kuma fara ɗagawa, gini na addinin musulunci. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya san ba shi da yawan dakaru, ya kuma san ba su da ƙarfin makamai, amma ya san suna tare da wanda ya fi ƙarfin kowa. Ya mai da hankali wurin kira da roƙo da addu'a ga Allah mabuwayi da ɗaukaka, yana cewa ya Allah, wannan alkawari na taimako da nasara da kai mun ga ranar ta tazo. Ya Allah, ka bani wannan nasara da kai mun alkawari za ka bani. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya amshi addu'arsa, suka kashe kafirai 70, suka kuma ɗaure gaggan mushrikai 70, suka tashi da ganima mai ƙarfi mai yawa mai ƙwari. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ji addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya amsa masa wannan kira da addu'a nasa. Al'imam Muslim da al'imam Ahmad suka ruwaito wannan hadisi, hadisin Umar ɗan Khattab, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yarda a gare shi. Allah ya halakar da kafirai da mushrikai, ya kuma buwayantar, ya kuma gagarantar da musulunci da musulmi muminai a wannan lokaci. Ya ku ‘yan uwa muminai, a cikin addu'a akwai al'amari na tauhidi, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Shi yasa ba a yin addu'a ga kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Cikin abin da babu wanda zai iya yi ko ya bayar sai Allah ɗin, to ba a roƙon kowa wannan sai Allah. Addu'a na cikin abubuwan da ke tabbatar da tauhidi ga bayin Allah. Allah ya umurce mu da mu yi shi. Ayar nan ta 60 a cikin suratu Ghafir, Ubangijinku ya faɗa ya ce, ku roƙe ni, ku kira ni, ku roƙe ni, zan amsa muku. Addu'a Yana yanke dukkan wani sa rai da dukkan wani dogaro da jingina daga dukkan wani abin halitta, a mai da komai zuwa ga Allah maɗaukakin sarki mahalicci shi shi kaɗai. Ga Allah ne zukatan bayi ke jingina su dogara da neman taimakonsa da kuma miƙa al'amarinsu gaba ɗaya zuwa gare shi a cikin addu'a. Ya ku ‘yan uwa muminai, Allah mabuwayi da ɗaukaka yana yin fushi idan har bayi suka yi shiru, suka kawar da kai, suka shigaltu da abubuwansu na duniya, suka manta da kiran Allah Maɗaukakin sarki da kuma roƙonsa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin hadisin da al-Imam Ibn Majah ta rawaito, al-Imam al-Albani ya inganta hadisin, Allah ya ji kansu su duka ga baki ɗaya. Ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lallai wanda baya kiran Allah ya roƙe shi bukatunsa, to Allah yana yin fushi da shi. Ya ku bayin Allah, addu'a sanadi ne da ke faɗaɗa zuciya, da ke sanyaya zuciya da kwantar da hankali. Sanadi ne na gushewar tsananin damuwa, sanadi ne na yayewar dukkan bakin ciki. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa. Al-Imamul Munziri shi ya rawaito, ya fitar a cikin littafinsa at-Targhib wa Tarhib. Albani ya ce ingantaccen hadisi ne, Allah ya ji kansu su duka baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, duk wanda wani abu na talauci ya sauka a kansa, sai ya ɗauki wannan talaucin ya je yana neman magani na warakar wannan talauci a wurin wani bawa cikin bayin Allah a cikin mutane, to wannan kafa na talauci ba za a taɓa toshe masa shi ba. Amma wanda wani abu na talauci ya sauka a kansa, ya ɗauki wannan al'amari nasa ya miƙa wa Allah Maɗaukakin sarki, yana neman mafita daga wurin Allah, to nan kusa ba da daɗewa ba Allah Maɗaukakin sarki zai azurta shi da wani arziki na nan duniya ko kuma a gidan lahira. Allah ya datar da mu. Haka nan annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce lallai addu'a tana yin amfani akan musibar da ta sauka da ma musibar da ake hasashen saukarta ba ta riga ta sauka ba. Ya ku bayin Allah, lallai ku riƙe addu'a ku ta yi. Al'imamu Tirmidhi ya ruwaito a sunan ɗinsa, Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Ya ku ‘yan uwa muminai, addu'a al'amari ne mai ɗebe kewa a lokacin da aka shiga cikin tsananin damuwa. Ku tambayi dukkan wanda ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin tashin hankali, ya natsu ya koma ga Allah cikin addu'a, ku tambaye shi ya yake ji a cikin zuciyarsa, ku tambaye shi ya yake ji a cikin ran shi. Akwai natsuwa ko babu? Akwai sassauci da kwanciyar hankali ko babu? Akwai wata baiwar Allah cikin waɗanda azzaluman nan suka shigo a nan kusa a Locust, suka kama ta suka tafi da ita. Da aka Allah ya kuɓutar da ita, ta dawo gida, da take ba da labarin irin abin da ta riƙa gaya musu, sai aka ce kin samu ƙwarin gwiwan yin haka? Ta ce ai tun da na mai da hankali wajen kiran Allah da addu'a, Allah ya zare mun dukkan wani tsoro da fargaba game da waɗannan mutane. Har ma suna tambayar ta, yanzu in aka sake ki kika tafi, za ki koma wannan gidan da aka kamo ki? Ta ce can zan koma, a nan zan zauna. Suka ce idan muka dawo fa? Ta ce wallahi sai dai ku kashe ni a gidana, ba mai sake ɗauka na ya kai ni wani wuri. Me kawo mata irin wannan ƙarfin hali da jarinta da natsuwa da kwanciyar hankali da sabati? Addu'a da roƙon Allah. Idan ka roƙi Allah, sai Allah ya saukar maka da natsuwa. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Ya ku ƴan uwa masu albarka, lallai addu'a yana da tasiri ƙwarai da gaske wurin samun mafita a dukkan yanayi, musamman a irin wannan hali da muka tsinci kanmu na fargaba da tashin hankali. Don haka mu mai da hankali wurin yawan kiran Allah da kuma gaya masa irin halin da muke ciki, ya yaye mana.
Da kuma sauran al'amura da muka ambata a baya da ma waɗanda za mu ambata a nan gaba in Allah ya so ya yarda. Idan muka kula da su, muka kiyaye su, to da ikon Allah maɗaukakin sarki wannan yanayi watan wata rana zai zama tarihi, zai zama kamar ma ba a yi shi ba in Allah ya so ya yarda. Amma in ba mu kula da waɗannan hanyoyi ba, to kullum za a riƙa shiga ciki ne ana ƙara zurfafa a cikin irin wannan yanayi na tashin hankali. Allah ka kawo mana mafita. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa don nuna irin tasirin addu'a da yadda yake zama mafita a lokacin da aka shiga cikin tsanani. Ya ce babu wani abu da yake kawar da ƙaddarar Allah maɗaukakin sarki kamar addu'a. Idan kai addu'a, Allah yakan canza maka ƙaddararka daga mafi tsanani zuwa mafi sauƙi, ko ma a yaye dukkan ƙaddarar gabaki ɗaya a bisa ƙa'idar Allah maɗaukakin sarki: yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ya ku ‘yan uwa muminai, daga cikin irin waɗannan mawaƙif na tasirin addu'a, malamai sun ruwaito wani hadisi da wani asari na wani sahabi Abu Mi'lak, duk da malamai sun ce hadisin bai inganta ba. Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar ya kawo hadisin a cikin littafin shi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Al-Imam Lalaka'i ya kawo a cikin littafinsa Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, da sauran malamai sun kawo hadisin saboda abin da ke ciki na izina da kuma wa'azi da abin da za mu iya ɗauka na amfani da fa'ida. Wannan bawan Allah Abu Melak bawan Allah ne mutumin kirki, mai yawan ɗa'a da biyayya da kuma wara'u da ƙasƙantar da kai da taka tsantsan. Yana yin al'amarinsa na kasuwanci. Wata rana ya ɗauki dukiyarsa ya haɗa da dukiyar wasu da suka bashi a hannunsa, zai tafi zuwa kasuwanci. Kawai sai a hanya wani ɗan fashi ya tsare shi, ya ce mishi: "Tsaya, zan ka aje mun wannan dukiya taka kuma zan kashe ka." Sai ya ce da shi: "A'a, ka ɗauki dukiyar amma ka bar ni da raina." Sai ce: "Ai dukiya dama ta wace, yanzu kuma abin da nike nema ɗoriya akan dukiyar shine jininka, yau sai na kashe ka." Sai ce: "To tun da haka kake so, ka bar ni in yi sallah ko da raka'a huɗu ne." Ya ce: "Yi sallah, ko raka'a nawa kake so ka yi." Ya yi sallarsa. A ƙarshen sallan, a addu'a, ya riƙa kiran Allah madaukakin sarki yana cewa: "Ya Wadudu, ya Wadudu, ya zal arshil majidi, ya fa'alun lima yuridu." Yanayi wa Allah yabo da kirari: ya Allah wanda yake ƙaunan bayinsa muminai, wanda ake yawan ƙauna, ake yawan son shi da ƙaunar shi daga bayinsa muminai, ya wanda yake aikata dukkan abin da ya ga dama, ya wanda yake shine mamallakin al'arshi wanda yake mai girma, ya ce ina roƙonka da ɗaukaka da buwayarka wanda babu wanda ya isa ya matso kusa da kai a ɗaukaka da buwaya. Ina roƙonka da buwayarka wanda babu wanda ya isa ya yi jayayya da kai a kai. Ina roƙonka da haskenka wanda ya haskaka dukkan sasannin al'arshinka, ka tare mani sharrin wannan ɓarawo ɗan fashi. Ya wanda ake neman agaji a wurin shi ya agaza, ka agaza mun. Ya faɗi wannan sau uku. Kawai sai ga wani mahayin doki ya riƙo mashinsa, ya sa mashin a tsakanin kunnuwan dokinsa guda biyu. Yana zuwa da ya dubi wannan ɗan fashi, sai ya jefa mishi wannan mashi a ƙahon zuci, ya kashe wannan ɗan fashi, ya faɗi a mace. Shi kuma yana cikin sujada, shi Abu Mailat kenan, yana addu'a yana roƙon Allah. Sai wannan mahayin doki ya ce mishi: "Daga kanka." Da ya ɗaga kai sai ya ga wannan da mashi a hannu, ga kuma wannan ɗan fashi an kashe shi a nan. Sai ce: "Kai ko wane ne kai?" Sai ce: "Lokacin da kai addu'a, da ka kira Allah kira na farko, dukkan ƙofofin sama sai da suka yi motsi. Da ka kira Allah kira na biyu, sai da aka ji wani hayaniya da hargowa a sararin samaniya. Da ka kira Allah kira na uku, aka ce mun ga wani wanda ya shiga cikin halin tsananin buƙata, na roƙi Allah ya bani izini In zamani ne sanadin yaye maka wannan damuwa, aka aiko ni na kashe wannan ɓarawo da ya nufin ƙwace dukiyarka, sannan kuma ya raba ka da rayuwarka. Yanzu kenan sanadin addu'a ya kuɓuta, ya tsira da rayuwarsa, sannan kuma dukiyarsa da ta waɗanda suka aminta da shi suka bashi, duka waɗannan sun kuɓuta, sun tsira. Ya kuma ci gaba, ya tafi ya je a hadarsa ta kasuwancinsa, ya kuma dawo cikin aminci da yardar Allah maɗaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwa muminai, wannan addu'a kenan ta wanda ake shirin a zalunta. Sannan duk wanda aka zalunce shi ya ɗaga hannu ya roƙi Allah maɗaukakin sarki, to Allah mabuwayi da ɗaukaka baya taɓar da shi. Allah baya mai da addu'ar wanda aka zalunta. Akwai kisoshi masu yawa akan wannan, bari in ɗauki guda biyu daga cikinsu. Daga cikin waɗannan kisosi, ya ku bayin Allah, akwai kissar wata mata da ta samu wani sahabi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana kiran shi Sa'ida. Ta yi mishi ƙarya, maƙocinta ne a filinta, a gonarta. Ta ce ya shiga mata cikin gona. Ya ce, ya zan yi in shiga miki cikin gona bayan na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya faɗa, ya ce duk wanda ya shiga filin wani a bisa zalunci, ko da daidai da tako ɗaya ne, sai Allah maɗaukakin sarki ya ruɓanya wannan takun na filin da ya shiga so 70, sannan a ɗora masa a kansa, kuma a jefa shi a wutar jahannama. Sa'idu ya ce, ya Allah, ina roƙonka, wannan mata abin da take faɗa idan ƙarya ce min, to ya Allah, ina roƙonka ka makantar da ganinta, kuma ya Allah, wannan gona tata, filinta da ta yi min ƙaryan na shiga na ɗiban mata wani hakki na filinta, ya Allah, ka kashe ta a cikin filin. Da ya mata wannan addu'ar, ta ci gaba da rayuwa. To bata mutu ba sai da Allah ya ƙwace ganinta, ta koma ta zama kauniya. Ta zo kuma tana son filin, tana zaga filin. A cikin filin nata akwai wani rami da ta manta da shi, a cikin ramin ta fada ta kuma mutu. Kissa na biyu, kissan Sa'ad ibnu Abi Waqqas, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Yana Kufa, mutanen Kufa suka rubuta takarda ta ƙarya suka kai wa Umar radiyallahu anhu, yana amirul mu'minin, suka ce wai Sa'ad ɗan Abu Waqqas bai iya sallah ba, wai bai iya sallah ba. Umar ya aika wa Sa'ad, ya zo ya tambaye shi, ya ce wallahi ba na yin musu sallah sai irin ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ban taɓa kaucewa daga haka ba. Ya ce dama ni abin da nake zato tare da kai kenan ya Sa'adu, amma duk da haka zan tura da kai, zan kuma aika da jakaduna a je a tambaya a Kufa. Aka tafi garin Kufa, ana ta tambaya game da Sa'adu, yaya yake, yaya yake? Duk wanda aka tambaya sai Allah ya matsa zuciyarsa ya faɗi alkhairi akan Sa'adu. Sai mutum ɗaya wanda ake kiran shi Sa'adatu, shi ne kawai ya yi wa Sa'adu ƙarya. Ya ce wai Sa'adu idan an kawo ƙara a gaban shi baya yanke hukunci bisa adalci, idan kuma ya tashi yin rabo baya daidaitawa wurin rabo, yana fifita wasu akan wasu a bisa zalunci. Ya soki Sa'adu da irin waɗannan kausasan kalamai. A ƙarshe Sa'adu ya ce to zan yi addu'a a kanka, addu'a uku zan yi a kanka. Ya ce ya Allah, wannan bawa naka idan abin da ya faɗa ƙarya ya yi mun, ya Allah ka tsawaita rayuwarsa kuma ka tsawaita talaucinsa, sannan kuma ka fitine shi a ƙarshen rayuwarsa. Wannan bawan Allah bai mutu ba sai da Allah ya ja rayuwarsa ta yi tsawo. Saboda tsawon rayuwa, wannan naman na saman ido sai da ya zazzago ya rufe idonsa. Ga kuma tsananin talauci, yana tafiya a titi, in ya ji maganar 'yan mata za su wuce sai ya riƙa kai musu cafka. Akwai fitinar da tafi wannan?
In an tambaye shi sai ya ce addu'ar bawan Allah Sa'adu ce ta kama ni. Wannan a duniya kenan, kafin kuma a je gidan lahira. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Ya ku ƴan uwa muminai, Allah yana jin addu'a kuma yana amsa addu'ar mai addu'a. Yanayin da muke ciki da halin da muke ciki, lallai mu mai da hankali wurin addu'a da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya canza mana halin mu a karan kanmu, mu gyara ayyukanmu, sannan ya canza mana yanayin da muke ciki a rayuwarmu, mu samu sauƙi da sassauci da rangwame a cikin halin da muke ciki a rayuwa. Ya ku ƴan uwa muminai, addu'a tana da matuƙar muhimmanci, tana da matuƙar tasiri. Akwai sharuɗa da dokoki da aka gindaya wa addu'ar in muna so ta zama karɓaɓɓiya a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan Allah ya bar mana aran rayuwa a zuwa gaba, za mu yi bayani akan wannan da ikon Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah, muna ƙasƙantar da kawunan mu gare ka, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawun sunaye da sifofinka mafiya ɗaukakan sifofi. Ya Allah, ka ba mu mafita a wannan hali. Akwai 'yan uwanmu waɗanda wasunsu ma tare aka yi sallar juma'a da su a wannan juma'ar da ta gabata, amma a yau halin da ake ciki an ɗauke su, waɗannan barayi sun shigo har nan wurin Ƙofar Gayan, an sace su, an tafi da su. Muna roƙon Allah, ya Allah ka ba su mafita, ya Allah ka ba su mafita, ya Allah ka ba su mafita, ya Allah ka kuɓutar da su, ya Allah ka saukar musu da natsuwa sama da abin da ya sauka na tashin hankali da bala'i a kansu. Ya Allah, waɗannan bayi naka masu yin wannan zalunci, ya Allah, ba su fi ƙarfinka ba, ba za su gagare ka ba. Ya Allah, ka nuna mana iyakansu. Ya Allah, ka wulaƙanta su, ka halaka su. Ya Allah, ka ɗaiɗaita al'amuransu. Ya Allah, ka haɗa su faɗa da junansu, su kashe junansu. Ya Allah, ka ba mu mafita. Ya Allah, ka ba mu mafita. Allahumma ya sami addu'a, ya qaribar raja, ya man la naltafitu fi muhimmatina illa ilaik ولا نؤول في جميع أمورنا إلا عليك. نسألك لإخواننا المخطوفين في أيدي الظالمين، نسألك أن تجعل لهم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، وارزقهم من حيث لا يحتسبون، وفكهم وردهم إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم عليك بأولئك الخاطفين، عليك بأولئك الخاطفين. اللهم أهلكهم بأنفسهم وأخرج المخطوفين من بين أيديهم سالمين آمنين غانمين. اللهم رد كيدهم في نحرهم، رد كيدهم في نحرهم. اللهم اقتلهم بددا وأحصهم عددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية، بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما قدم يا سميع الدعاء. وتقبل اللهم من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد ومن كل من يساهم في إمارة المساجد يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات واستر لهم العورات وأمن لهم الروعات وخفف لهم اللوعات واهد لهم الذريات وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم آمنا في أوطاننا وأدم الأمن في ربوعنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. يا من لا إله لنا غيرك فندعوه ولا رب لنا سواك فنرجوه. نسألك مسألة المسكين ونبتهل إليك ابتهال الخائف الضرير وندعوك دعاء الخاضع الذليل، دعاء من ذلت لك رقبته وخشعت لك نفسه ورغم لك أنفه وفاضت لك عيناه. نسألك من خيرك العميم وفضلك العظيم يا جواد يا كريم أن تحسن أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن حال برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga
Da mai rai ake.